Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da babban sirri. Mun zo muku da babban laƙani mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. A wannan sirrin na 'yan mata ne. Dukkan mace budurwa da kike ta neman sirri na mallakar saurayi, to albishirinki, ga sirrin mallakar saurayi, ga laƙani na mallakar saurayi mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Dukkan mace budurwa da kike da saurayi, amma kuma saurayin nan naki sai kika fahimci baya wani son ki yanzu, bai wani damu da ke ba, yana jajja miki aji, yana jujjuya miki baya. Idan kin kira shi a waya ma baya ɗauka, ko idan kin mar magana ta WhatsApp ma sai ya share ki, ya ƙi kula ki. Ke kuma kin kamu da sonsa amma kuma shi yana nuna miki baya son ki. To in har kina so ki mallake saurayinki, in har kina so ki janyo hankalinsa kanki, in har kina so ki jawo ra'ayinsa zuwa gare ki, to ki amfani da wannan sirrin mallakar akan saurayin naki. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana. Kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani, ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirrin na 'yan mata ne. Dukkan mace budurwa da kike da saurayi, kuma kin tabbata tsakaninki har ga Allah kina son saurayin nan naki ne da aure, aurensa zaki yi, amma kuma shi saurayin naki sai kika fahimci yanzu baya wani son ki, bai wani damu da ke ba, yana ja miki aji, yana jujjuya miki baya. Ke kuma alhali kina son sa, kin kamu da son sa, amma kuma shi yana nuna miki baya son ki. To in har kina so ki mallake saurayin nan naki, in har kina so ki janyo hankalinsa kanki, in har kina so ki jawo ra'ayinsa zuwa gare ki, in har kina so ki karkato da hankalinsa kanki, to ki amfani da wannan sirrin mallakar, za ki mallake saurayin naki. Hankalinsa zai dawo kanki, za ki janyo hankalinsa kanki insha Allahu ta'ala. Ko kuma wata budurwar za ka ga tana soyayya da saurayinta lafiya lafiya, suna shan soyayya. Lokaci ɗaya sai ya zo ya juya mata baya, ya nuna zai guje ta ko kuma ya nuna shi yanzu ba zai aure ta ba, rabuwa zai da ita. To in har kina so ki mallake shi saboda ya so ki, ya ji ba wata mace da yake so sai ke, to ki amfani da wannan sirrin. Ko kuma wata budurwar za ka ga kina ta soyayya da saurayinki, to amma kin yi kin yi ya turo iyayensa wajen iyayenki amma ya ƙi. Yauwa, watan za ka ga saurayinta kullum suna soyayya. Yauwa, zai zo ya yi ta zuwa hira, ya yi ta kiranta a waya, su yi ta magana ta WhatsApp, suna ta yin soyayya. Amma kuma kin yi kin yi ya turo iyayensa wajen iyayenki a ƙulla magana ta aure amma ya ƙi. Ko kuma shi da kansa ma ya ƙi ya turo, ko kuma kin cecce masa ma ya turo amma ya ƙi. To in har kina so ki mallake shi don ya aiko iyayensa wajen iyayenki a ƙulla magana ta aure, to ki amfani da wannan sirrin. Domin wannan sirrin in dai kina da saurayi, kika fahimci saurayinki ya daina son ki, yanzu baya son ki, ke kuma kina son sa, yi wannan sirrin. Ko kuma a'a, kina soyayya da saurayin naki, kuna ta shan soyayya, amma kuma kin yi kin yi da shi ya aiko iyayensa wajen iyayenki amma ya ƙi. To in har kina so ya turo iyayen nasa wajen iyayenki a ƙulla maganar aure, to ki amfani da wannan sirrin, za ki sha mamaki bi iznillahi ta'ala. To shi wannan sirrin dukkan wata mace budurwa Da kike so za ki yi wannan sirrin, kuma mace bazawara ma za ki iya yi akan wani bazawarinki in sha Allahu. Da dukkan mace budurwa da za ki yi wannan sirrin. To da farko za ki bari ne sai ƙarfe 1 dare yayi. Idan ƙarfe 1 daren nan yayi, to sai ki tashi sai ki yi alwala. Bayan kin tashi kin yi alwalan nan, to za ki yi sallar nafila ne raka'a biyu. Raka'ar farko za ki karanta Fatiha, sai ki karanta Suratu Yasin gabaki ɗayanta. Raka'a ta biyu ma za ki karanta Fatiha, sai ki karanta Suratu Yasin gabaki ɗayanta. Bayan kin yi sallama sai ki istighfari 100, la ilaha illallah 100, salatin annabi 100. Bayan kin yi, to sai ki ɗaga hannayenki sama sai ki faɗi "Ya Rabbi, ya Rabbi" sau uku. Bayan kin faɗa, to sai ki ƙudurta niyya. Sai ki faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin wa shaddadna mulkahu wa atainahu." Da niyyar Allah saurayina wane, sai ki faɗi sunan saurayin naki. Da niyyar Allah ya mallaka miki shi, Allah ya janyo miki hankalinsa kanki, Allah ya jawo miki ra'ayinsa zuwa gare ki, Allah ya karkato da hankalinsa kanki, Allah ya jefa sanki da ƙaunarki cikin zuciyarsa. In kuma so kike aiko iyayensa ma wajen iyayenki, sai ki ƙudurta "Ya Rabbi Allah, zan yi da niyyar Allah ka ba wa saurayina wane ikon aiko iyayensa wajen iyayena ƙulla magana ta aure." To kullum za ki wuridin wa shaddadna mulkahu wa atainahu 1700 tsawon kwana 7. A rana ta takwas za ki samo zakaru guda uku manya, sai ki yanka, sai ki gasa, sai ki raba wa almajirai sadaka. To in dai kin yi wannan sirrin da muka faɗa miki, za ki sha mamaki bi iznillahi ta'ala.